فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
To, ba an faɗi ni'imomin da Allah ya wa manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallama? Da sai Allah ya ce, fa inna ma'al usri yusra. To ka sani fa, duk lokacin da aka samu ƙunci ko ka samu ƙunci, to kai fatan sauƙi na zuwa. Akasin haka kuma, duk lokacin da kake cikin yalwa kake jin daɗi, to ka san fa abin da zai biyo baya usur ne. Yawwa, shine abin tsoron. Sai sa magabatanmu da yawa da suke cikin yalwa da jin daɗi, to sai hankalinsu ya tashi. Su ce sun san fa abin da zai biyo bayan jin daɗin nan fa akasin haka ne. Amma in suna cikin ƙunci, sun fi jin daɗin tsammanin cewa sauƙi na zuwa. An gane wannan? Haka nan wahalan da muke ciki yanzu a Najeriya, kowa yana ji, yana gani, ya sani. Wahala ce wadda aka ƙirƙiro ta da gangan. Da gangan aka ƙirƙiro ta. Yanzu kuma sai ana neman mafita ɗin a wajen su talakawan da aka ƙirƙiro musu wannan fitinar. A wurinsu ake neman mafita. A wurinsu ake neman mafita. Duk wani arziki da Allah ke bai ma kowace ƙasa a duniyan nan, Allah ya ba mu shi na arziki. Kama ya kuma muka zama yanzu asfala safilin. Asfala safilin, muka zama kaskanta. In aka yi maganan yunwa, yanzu sai a ce Najeriya. Aka yi maganan talauci, ce Najeriya. Rashin ilimi, Najeriya. Munin hanya, Najeriya. Accident a hanyoyinmu, Najeriya. Rashin wutar lantarki, Najeriya. Kidnapping, banditry, Najeriya. Tsadan mai, Najeriya. Tsadan abinci, Najeriya. Ya kai haka. Kuna nufin wannan daga Allah ne? Eh to, idan muka ɗauka, muka gyara tauhidi, muka ce daga Allah ne, to ai akwai laifinmu. Akwai laifin da muka aka jarabe mu da waɗannan da suka ƙirƙiro wannan abu. Ai duk tsiyar mutum ba zai maka wani abu ba sai da yardan Allah. Ko ba haka ba ne? To da mun rungumi tauhidi, muka koma ga Allah, wallahi waɗannan shedanun Allah ba zai bar su yi mana abin da suke mana ba. Kusa da wurin mu Allah ba zai bar su je ba. Kusa da kujerar ba zai bar su ba. Tashi ya kamata mu koma mu binciki kanmu da kanmu. Anya muna da'a ma Allah, mun tsarkake shi, abin da yake so muke yi ko aka san haka? Mu koma mu binciki kanmu. A ce ɗan Najeriya ba zai iya cin abinci sau uku ba a rana. Wani ya ci na safe shikenan, wani ya ci na rana shikenan, wani ba ba zai ci ba. Ku je jeji yanzu ku gani, ku fita wajen gari ku gani yadda yara suke bin gonaki suna kale. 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 Buntun shinkafan da aka buge shi suke ɗiba, yake zuwa a ta buga, a ta buga. Ɗan Najeriya ke haka. To, wallahi mu koma ga Allah. Shine mafita kawai. Wallahi mu koma ga Allah. Kowa ya san laifin da yake wa Allah, ka je ka gyara. Ni ma in gyara, kai ma ka gyara. Amma babbar sa tauhidi. Mu daina ce Inyasi Allah ne. Inyasi ba Allah ba ne. Wallahi mu daina faɗa. Mu daina tara mata da maza ana saba ma Allah da sunan son annabi, wai maulidi. Iskanci ne. Mu daina. Wallahi mu daina. A daina zinace-zinace. Yanzu zina har mata aure suna zina a hotel-hotel. Luwaɗi. Manya da yara suna luwaɗi. Kwanan nan wata mata ta kawo min ƙarar miji, ta ce luwaɗi yake da ita. Luwaɗi ma yake. Wallahi har kuka take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifin da aka halakar da al'umma guda a kai shine ko mai sallah yanzu yake yi, in ban da shedanci.
Kai, Allah mu koma ga Allah, kowa ya bar sabo, sai Allah ya sauwaƙa mana. Ya zama inna ma'al usri yusra, sauƙin ya zo. Amma in ba mu koma ga Allah ba, sauƙin ba zai zo da wuri ba. Mai yiwuwa sauƙin ma ya zo a bayan mun tafi, ya zo ma wasu. Nan ba lalle ne wahalan ta zo a yanzu kuma sauƙin ya zo a yanzu ba, sai lokacin da Allah ya ga dama. Gaskiya wanda ke faruwa yanzu a ƙasar nan abin tausayi ne. Wallahi ba a san gaba mai dai yiwu ba. Yanzu fetur ɗin nan maganar da ake ƙila ya koma 1,500 ma. Da muna ganin in ya zo dubu an abu ne, yanzu ya wuce dubun. Ya kake gani? Kuma duk wani abu da ake ɗauka da mai ɗin ake ɗauka. In zai je ya sayo da mai ne, in an sayo da aka kawo da mai ne, in an ɗora mai an sauke mai. Abu ya zama jaraba fitina. Ya zama jaraba fitina. Komai tashi yake. Allah sauƙa. Allah sauƙa. Manzala da ya yi addu'a, ce ya Allah wanda ka bashi jagoranci ya sauwaƙa ma al'umma, Allah ka sauwaƙa masa. In ka bashi ya ƙuntata wa al'umma, manzala ce Allah ya ƙuntata masa. Wannan addu'a ce ta manzala kuma ba ta tafiya haka. Yana ta addu'a. Amma dai mutane kan suna cikin kunci. Yawa. Wallahi waɗanda suke tashi ba su da naira ko ɗaya a gidansu, wallahi suna da yawa yanzu. Akwai da ya maka rantsuwa ce sati guda bai samu naira ɗaya ba, ba ta shigo masa ba. To ya ga gani? Ya karaɗa, ya karaɗa duk bai samu ba. Allah sauwaƙa. Alaikum salam.
Algafta malam, ni akwai hangen nesan da na yi.
Eh, me hangen?
Wannan talaucin da muke ciki, ba wani abin da ba zai shiga ciki ya ɓata shi ba.
Wannan talaucin da ake ciki. Na'am.
Zai shiga cikin ilimin addini ya ɓata shi. Zai shiga cikin ilimin zamani ya ɓata shi.
Har mata ya ɓata su.
Komi zai ɓata shi. Saboda malam, zaka ga malami ya zo makarantar Islamiyya, ana so ya koyar da yara Qur'ani ko tauhidi. Wallahi malamin nan saboda tsadar rayuwa zai ce maka wallahi gidansa tun jiya ba a ci ba. Ta ina zai koyar da yara?
Jiya ina gona, na zo bakin hanya ina zaune ni kaɗai. Sai mun samu wani yaro ya fito makaranta ɗan ƙauye. Ya zo ya zauna gindin bishiyan da nake zaune yana hutawa. Har ya nuna min waɗansu 'yan littattafai, ya ce a nan ya tsince su. Na jin ko akwai Ƙur'ani ne da 'yan wasu littattafai da wani ya manta. Sai na ce masa wani makaranta kake yi? Ya ce firamare. Sai na ce har kun taso ne? Ya ce eh mun taso. Ya ce amma ba malami ɗaya da ya zo, ba sa zuwa. Wallahi tallahi abin da yaro ya gaya min kenan. Ce ba sa zuwa. To sai ce masa to kai me yasa kaga ba sa zuwa? Ya ce to sun tafi neman abinci. Ce sun tafi neman abinci. Ƙarya yi? Ka ga nuna maka malaman suna gaya musu halin da suke ciki, yara ma sun sani. Wallahi yaran ne ce wallahi sun tafi neman abinci. Sun tafi. To albashin su bai musu sati guda. Yanzu wani jin a gwamnonin Najeriya abin da na karanta mutum ɗaya ne ce zai ɗabbaka shi ne na Kogi. A wannan wata zai fara 70,000 fa. 70,000. 70,000 ta maka, 70,000 ba ta kai buhun masara ɗaya, shinkafa ɗaya ba, ta yi maka ne. Yaushe za ka zauna aji ka karantar? Gidanka ba a ci ba. Ga ɗanka ba ka da kuɗin sayan magani yana kuka a gida. Ina ka samu nutsuwan da ka zo karantar aji? Matarka ba lafiya, ba ka kasa kai ta asibiti. Ka zo makaranta ka karantar da me? Wallahi wannan abin sai ya shafi kowace irin rayuwa. Kai akwai matan suke zina don su ci da gidansu. Akwai ƴan matan suke zina don su ci da iyayensu. Kun saka ba mu sani ba. Wannan musiba ce muke ciki. Wallahi musiba ne. Musiba ne. Amma kuma ka samu wani malami na addini har yana kare wannan abu, yana karewa, yana nema musu mafita. Su ba sa tausayin al'umma, amma kai ka zo kana kare su. Saboda kai in ka ci, ka sha, in an baka, to shikenan an yi daidai. An yi daidai. Kowa ma ya mutu. Tunda kai da iyalanka ka ci, baka da matsala, da almajiranka ka ci, baka da matsala. Kowa ma, uban kowa ma ya mutu tun kai, tunda kai. Ai manzo ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Dan kuma dai mai cikakken imani ba yasa ka so ma dan uwanka abin da kake so. Baka son wahala, ba za ka so ma wani ba. Baka son talauci, ba za ka so ma wani ba. Baka son a kwana gidanka da yunwa, ba za ka so gidan wani ya kwana ba. Amma su malamai nan ba ruwansu. Yawa, kowa ya yi tumbi, ya yi babban riga, ya yi babban mota, magana ta ƙare kenan.
Ba sa duba na baya. Al'umma ta shiga halin kaka na kai ba shine damuwarsu ba. Yanzu Allah wanda yake jin yunwa zai zo da maka maganar carbi? Ya ce ai muƙabala? Carbi? Carbi? To yanzu kai ai ya kamata ai muƙabalar masara. A? Ka tambayi me ta da masara? Me kawo tsadarta? Shinkafa me kawo tsadarta? Ko gani? Ba abin da ya damu da yake maka. A yi muƙabala. Amma carbi? Ya zama da zu muƙabala ce ba dai kalubalance su ba, su kawo tsadan. A sai dai zai karɓi certificate. Ko ba gan shi ba ne. Masoyin duniya. Wai certificate ɗin Tinubu yake kiss ba na gan shi. Oh, inna lillahi wa inna kai. Masoyin duniya, masoyin duniya. Ta yanzu wannan takardan banzan kake kiss ɗinta, me kake nufi? A point. Wato da shi ma samu irin ta ko? Yana sha'awa. Duniya, duniya, duniya. Wala ni dangane kirkire dariya. Naga ana kiss ɗin takarda. Abun tausayi. Kai. Wata mata, eh. Railway, eh. Kana wucewa.
Ta riƙe ₦100 a Tana cika mata ₦100, tana tambayar mutane, tana goya bayan.
Tana riƙe da ₦100 a hannu. Tana da goma take don Allah cika mata ₦100 ta sai dankali ta je a dafa. Ga go ja gaba. Kaji to kaji sunansa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Da waye damu da dankali? Sai dai na marmari. To amma yanzu abinci ne. Abinci ne. To Allah ka ruba mana asiri.